Ciki don su samu lada. Wato dai khutuba tana bayani ne akan wata aya cikin Alƙur'ani, wato fata bayyanu, fata bayyanu, ku yi bincike, ku yi bincike. Wannan shine taken hudubanmu a yau, ku yi bincike. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yana sane da kowane irin kyaftawa na idanu. Abinda zuciya ta ɓoye Allah yana sane da shi. Ina gode masa subhanahu domin ya cancanta a gode masa. Ina ƙara jinjina wa Ubangiji akan abin da ya ba mu na ni'imomi da kyautatawa da alheri mai yawan gaske. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa masu tsarki. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba kuma kaɗai a magance ba, muna kan la ilaha illallah a aikace. Mun hannu da abin da ta hana, mun bi abin da ta yi umarni da shi. Allah ka sa mu tafi da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Hujurat aya ta 6 ya yi mana wani irin jan kunne wanda zai amfane mu a duniya mu zauna lafiya, a cikin kabari za mu zauna lafiya, idan alƙiyama ta tsaya za mu zauna lafiya, hayaniya sai dai mu gane yi, ba mu ciki. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan wani mutum ya zo muku da labari, wane ya ce, wance ta ce, da wane da wane sun ce, sai Allah ya ce fata bayyanu. Umarni ne ku yi bincike akan wannan labarin, ku bibiyi labarin nan ku ga gaskiya ne. Wanda wannan kalma ta fito daga attabayin, neman bayani. Idan ka je riwayar Duri ta hanyar Imamul Kisa'i, Allah ya ji kansu, yadda ayar take shine fata sabbatu, bi ma'ana ku tabbatar da gaskiyar labarin nan da aka kawo muku. Kowa ya zo da labarin, ko da sahabi ne, ko da sahabi ne. Yau Allah ya jarabce mu, shugaba ne kai na ƙaramar hukuma, shugaba ne kai a gidanka, a'a shugaba ne a kasuwa. Da zaran ka samu wanda yake kawo maka gulma, yake kawo maka tsegumi, sai ka ɗauke shi masoyi. Ba haka ake yi ba? Wane ya ce, wane ya zage ka. Sahabbai Allah ya ƙara musu yadda. Idan ka zo da gulma ka ce wane ya zage ni, zai ce wane kai canka ya zage ni ban ji ba, kai kuma ka zo ka zage ni a gabana, ni yanzu kai ka zage ni. Kai da ka kawo labarin kai ka zage ni, ba shi ba, don ban ji nashi ba. Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Akwai naman da da ka ga lokacin da ake gyara shi ba za ka ci ba, amma da yake an gama gyara shi ya sha kuli, ya sha wuta, sai ka ci kana santi. Don haka wanda yake kawo maka gulma, tsegumi, malam, wannan yana cikin maƙiyanka inda ka sani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ku yi bincike, ku gane gaskiyar labari, wanda at-tasabbut suka ce yana nufin at-taharri, bin kwakwafi a gane gaskiyar wannan labari ko ƙaryarsa. Kamar ka ce, ya Allah, don me ka ce in yi bincike, kuma wani amfani zan samu idan na yi binciken? Ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, saboda kada ku fada wa mutane da jahilci ba tare da ka san gaskiya ba. Ka zazzagi mutum, ko ɗanka ne ka zage shi, ko mabiyinka ne ka ci mutuncinsa, ka ɗauki mataki ka fada wa mutum bi jahalatin, da jahilci, ba tare da ka san gaskiyar magana ba. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, daga baya ka zo ku waye gari kuna da dama. Mutum daga jin labarin ƙarya ya saki matarsa, daga baya zo na neman malamai su ba shi fatawa, yana neman iyaye wai a taimake shi a maida masa matarsa. Mutumin da bai da bin shari'a, mai amfaninsa? Allah bai ce ka yi bincike ba.
Manzon Allah bai ja kunnenka ba, bai karanta da duniya ba. Duk labarin da ya zo maka in kai taka tsantsan ka bi a hankali, to ba za ka yi nadama ba. Duk mutumin da ya gaugawa daga jin labari ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya ƙara a kai, sai ya dawo yana nadama, ko a nan duniya ko nadamar lahira. Allah ka raba mu da nadamar duniya, ka raba mu da nadamar lahira. Yana cikin abin da aka sani, sani na yaƙini cewa shi mutum Allah ya umarce shi da yin bincike. Sannan kada ya yi magana akan duk abin da ya ji labari sai ya tabbatar da gaskiyarsa, hatta ya ta'akkada min sihhatihi. Duk abin da za ka yi bayani a kai sai ka tabbatar da gaskiyarsa. To kaji ba wannan kadai ba, kai wajibi ne a kanka kar ka ba da labari sai ka tabbatar labarin yana da fa'ida. Wane ya saki matarsa, wace fa'ida za ka samu in ka zo majalisin shan shayi ka ba da labarin wane ya saki matarsa? Wane fa'idantuwa aka da labarinka? Ko da labarin gaskiya ne a gabanka aka yi, zuwa ka karar da shi a gaba sai ka duba ka ga akwai amfanin in ba da wannan labarin, za a ƙaru da imani ko ilimi ko ba amfani. Idan ba amfani ka cinye kayanka a cikinka, dama cikinka yake. Idan yana damunka a cikinka yana murɗarka, to in ka sake wa mutane haka zai ci gaba da murɗarsu. Daga cikin abin da ya hana ƙasar nan zama lafiya, hada yaɗa jita-jita. Wani sai ya ɗauko bidiyo na shekara 10 yadda ake kashe mutanen arewa a kudu, ko aka sun haka shekaru sun wuce, sai i turo bidiyon, kun ga abin da ake wa mutanenmu yanzu haka a wuri kaza, sai hankali ya tashi. Idan abin ya faɗa hannun mahaukata, kafin a ɗau mataki sun yi nesa da kashe mutane. Duk mutumin da aka zubar da jininsa a haka, ranar tashin alkiyama kai da ka yaɗa wannan labarin za ka yaba wa aya zaki. Kuma da yake dai hukuma dai a ƙasar nan, malam, yadda ka san muna ƙarƙashin mulkin 'yan tasha, haka ƙasar take. Shugabanni suna ganin abubuwa, ƙasa za ta ɓaci, sai a shiru sai ta ɓaci. Kamata ya duk wanda ya yaɗa wani abin da zai tada hankali a kama shi, kuma in aka tashi casa shi a casa shi a baina jama'a don ya zama ibratan liman ya atabiru, ya zamanto cewa wa'azi ga wanda zai wa'astu. To amma ina, wani ya ga wani yayi ya sha, shi ma sai ya ce bari i gwada. Da haka ko sai rayuka su salwanta. Mu tambayi kanmu, ya muke da umarnin Allah cikin littafinsa da ya ce mu yi bincike mu tabbatar da gaskiyar labari? Mu kalli maganganunmu da ayyukanmu da yadda rayuwarmu ke tafiya, sai kuma mu zo mu ba Allah amsa. Kuma Allah ya yi alkawarin wala tus'alunna amma kuntum ta'malu. Kusan wannan, duk abin da kuke aikatawa na magana na aiki, ranar tashin alkiyama za a tambaye ku akai. Babu shakka idan aka tambaye mu akan abubuwan da muke faɗi da abubuwan da muke aikatawa, amsar tamu za ta zama mai zafi, amsa ce mai tada hankali. Yau mutane da dama sun zama sai dai Allah ya isa. Mutane da dama kullum sai an kai ƙararsu ga Allah, sai an musu Allah ya isa. Ni da wane tsakanina da shi Allah ya isa, saboda ya cuce ni, ya je inda nake da mutunci ya zubar man da mutunci. Ba haka halin yake ba? Akwai wanda kullum sai an mai Allah ya isa kuma bai damu ba. Shi ai wane da wane yanzu sun riga sun farraka, ai tun da na tasa su gaba sai da na ga sun farraka. Malam, radda Allah zai farraka ka ya kai ka wuta, za ka gane cewa farraka ta yi. Eh, sai ka ji ka a wuta tukun. Wallahi in baka daina farraka mutane ba sai Allah ya kona ka. Babu ko shakka akan wannan, in dai baka daina raba kan al'umma ba. Allah shiga da zukatanmu. Mutum izo yana raba aure, mutum izo yana raba abokanai, izo yana raba mutane. Shi abin da yake so ya ji ana faɗa, in ya ji shiru baya jin daɗi. Da yawa daga cikin mutane daga jin labari sai ya ɗawa. Da ya ji ƙila wa ƙala, an ce ya ce, an ce ta ce, an ce sun ce, haba sai ya ɗauka ya kai gaba. Hatta yusari abi naqliha, nan take zai gaugawa ya isar da wannan labarin. Sannan in ma ya isar da labarin, zai tabbatar ya tsaya ya ga labarin ya yaɗu sosai. Kai wani fa yana iya tura labarin ƙarya group sama da 100. Group yana da lokaci, ga data shi ta yaɗa sharri, ga wayarsa ta yaɗa sharri, ga lokacinsa na yaɗa sharri, sai ya tabbatar ya kai labarin inda yake so.
Musamman a irin wannan kwanaki namu wanda aka samu hanyoyin sadarwa da ainihin wato hanyoyin faɗa in faɗa na zamani da ci gaba na zamani. Wannan magana da nake yi yanzu a gabanku ana kallanta kowace ƙasa ta duniya ana kallon wannan magana. Kaga lokacin sahabbai ba wannan. A lokacin su ko da gulmar za ka yi sai kai wata 3 baka kai Kufa ba daga Madina. Kila ma kafin nan ka ji tsoron Allah ka fasa gulman. Mu ko yanzu kana gulmar ana jin ta ma kai tsaye. Wannan zamani namu yana da tarin alkhairi kuma yana da tarin sharri. Idan ka so kai amfani da fuffuken alheri, in ka so kai amfani da fuffuken sharri, Allah ka sa mu yi amfani da ɓangaren alheri. Musamman wannan zamani, wa ma hiya illa daqa'iqa maduda, ɗan mintoci ne kawai hatta ta kuna qadin tasharat, sai ka ga labari ya yaɗu fi mashariqil ardi wa magharibiha, gabas da yamma, gabas ta tsakiya, gabas ta kudu, gabas ta ko'ina, tsallaken teku, ko'ina an ji labari. Allah ta'ala ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka karar da abin da baka da sani a kansa, baka da shina. Allah ce kakai haka, kar ka tsoma baki, kar kai sharhi, kada kai ƙarin bayani akan abin da baka sani ba. Ya ce inna sam'a, ji da na baka ka jiyo wata magana, wal basara, gani da na baka ka gano wani abin da ka gano ba a aike ka ba ka gano. To wal fu'ada, zuciya da na baka da tunani da hankali da ka gani, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, kowane sai an baje a faifai na tambaye ka ɗaya bayan ɗaya, in ji Allah. Me ka jiyo da kunnanka shi aka aike ka ka ji? Me ka gano da idonka shi aka aike ka ka gano? Wani fa gani zai wani bawan Allah ce ai wani na gani a hotel, hotel ko wancan na gani a hotel. Kai ba ka ce shi ka tambaye ka ce uwarwa ta kai ka, kai din ana tambaye ka, ka faɗi abin da ya kai ka. Haba jama'a, wai ya ga wani a hotel, to yanzu zuwa hotel wani abu ne? Wani fa idan ya ganka sai ikura maka idanu, kamar da ya ce wani bai kawo ka nan. Saboda mai shiga sharaba shanu da ake faɗi ko? To shine wannan. Allah ya sauwaƙe, ya gyara zukatanmu. Don haka wannan tambaya za a yi, idan Allah ya tambaye ka inda ka samu labarinka ko labarinki, me za ka faɗa wa Allah? Ko ƙoƙari za ka yi irin ƙaryar da ka saba yi a nan duniya ne? To jama'a, a nemi abin da za a gaya wa Allah kafin a koma ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kafa bil mar'i kadhiban, kai mutum ya ishi maƙaryaci, ya isa kira shi babban maƙaryaci. A wata riwaya, mutum ya isa girman zunubi an yi haddisa bi kulli ma sami'a, ya ɗora wa kansa ba da labarin duk abin da ya ji sai ya ƙarar. Sai ya ƙarar. Sai ka ji an sa mutum suna VOA, ko a sa mai suna BBC, ko a sa mai suna mai, a sa mai suna Jamus. Saboda mai kalmar da ya ji ƙwara ɗaya sai ya ƙara ta gaba. Sai Allah ya sauwaƙe. Ana samu daga cikin mutane, duk mutumin da ka samu yana ba da labarin duk abin da ya ji daga mutane, to ya cancanta ya zama cikakken maƙaryaci kuma ya fada cikin sahun maƙaryata. Musamman ba komi aka ji ake faɗi ba, ba duk abin da aka sani ya cancanta a ba da labarinsa ba, ya cancanta a kai shi wajen labarai ba. Ko masu labaran nan na 'yan duniya ba komi suke faɗi ba. Akwai abin da in suka faɗi ƙarshe har gidan labaran nasu sai an ƙone shi. Shi yasa idan sun ga wata magana to lallai sai su batta. Na wani bawan Allah ya ce wata rana yana ba da labari, ya ce wani babba ne ko shugaban ƙasa ne ko wani dai babba, wani saɓani ya tashi sai wata ɓaramɓarama. Sai Allah ya sa sai su da suke ciki suka ce to don Allah a taimaka wannan ɓaramɓarama kada ta fita, don in wannan ɓaramɓarama ta fita ƙasar sai ta ƙone. Ana ganewa? Kaga taimako suka yi, tunda ba a ji ɓaramɓarama ba a bar shi da kayan shi, ku bar shi nan da kayan shi.
Don in ta fito ba za a kwashe lafiya ba. Ashe ba kowace magana aka ji ake yadawa ba, saboda ba alheri ba ce. Ina ma da za mu gane wannan, za mun zauna lafiya. Abdullahi dan Masa'udu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mu an ƙila wa ƙal, ya hana mu labari na an ce za a ce ko an ce ya ci, an ce ta ce. Annabi ya hana mu. A wata ruwaya ya hana mu abubuwa uku, daga ciki wa kasaratul qili wal qal, da yawan an ce an ce. Idan ka duba sharhin Muslim aka ce allazi yukthiru min alhadisi amma yaqulu nas, duk wanda ya yawaita faɗin abin da mutane suke faɗi min gairi tasabbut, ba bincike ba lura, to za ka samu ya faɗa cikin ƙarya da yawan kurakurai. Ko da yau ka naɗa kanka da ka ji wani abu ya faru ka hau social media ka yi sharhi, har malamai suna wannan kuskuren, har masu wa'azi. Da zaran wani abu ya faru ba ka da hanyar sanin bayani, ka hau social media kana ƙarin bayani, za ka faɗa cikin kurakurai, za ka faɗa cikin ƙarya, ƙarshe ka dawo kana kwance magana ka da kanka. Kwana-kwanan nan kun ga matsala ta Polaris Bank, maganar duk ta zo gare na, ko wanda suka kira ni, wani ya kira ni ya tabbatar mun cewa daga wanda ya sai bankin shi tare suke, ga yadda ya faru, ga yadda ya faru, ga yadda ya faru, ga yadda ya faru. Suna so a yi wa jama'a bayani, gashi gashi gashi. Na ce to na dai san ba ni ba ma'aikacinsa ne ba, kuma ba biya na salari yake ba, ko ba haka ba, bari i bani umarni. Sai na ce to ina son ka bani a rubuce bayanan da kuma inda aka samo su. Ko dai zuwa yanzu ba a samu bayanin ba tukun. Ana ganewa? A bani a rubuce don magana ce za ka yi wanda ta shigo da mutanen da ya faɗa, ta shigo da 'yan takarar shugaban ƙasa, ta shigo da wasu manyan mutane wanda ko ba wa'annan manya ba ne, bai dace ka yi magana akan wani mutumin da baka dalili ba. Dalili kuma ba dalilin an ce ba ko za a ce ba, dalili daga asali. Akwai buƙatar ka san me ya faru, wanda ba za ka san haka ba sai ka dangana da gwamnati. Shin wai menene gaskiya abin da ya faru dangane da wannan bankin? Waye ya sako magana kaza? Waye ce kaza? Idan kana da lokacin yin haka, in kuma lokacin ka ba naka ba ne malam, ka je kai ta istighfari, da ma ka taimaki kanka. In kuma ma kana so ka yi magana ne, maganau ne kai, to ka je ka yi bincike don ka yi magana ɗin, amma ka samu dalili cikakke. Mutum nawa wai har yanzu bai ji na ce komai ba. Ina ruwa na to? Matsala ta ishe ni, ta kaina nake. Allah ya kyara zukatanmu. Ba komi ba burgewa ba ne, komi ya faru sai kai magana. Kuma akwai abin da in waninka ya magana wanda ya ɗaran maka ta fiskar ilimi ko shekaru, ba buƙatar ka maimaita, sai a samu tufka da warwara wanda bai dace ba. Akwai wanda in wani ya yi magana duk gaba ɗaya an hutashe ku sai ku shiru. Lokacin da aka samu Gimbiya FM ko Gimbiya Jaruma Hausa, Jaruma Hausa, tashan nan ta Kiristoci 'yan mishan wanda suke zagin musulunci suna neman raba kan musulmi, Jaruma Hausa, na zama ni ne mutum na farko na muwajaha, na fito da su. Kuma na yi kira cewa malamai su fito su fuskanci wannan haɗarin kafin ya mana illa. Kuma Allah ya taimaka malamai sun amsa kira. Akwai manyan malamai a ƙasar da suka yi magana, daga radda suka yi magana ban ƙara yi ba, dan da maganar su nita ba ta da tasiri. Maganar su guda ɗaya ta gamsar. Ta yiwu ba su san ana yin wannan abun ba, dan ba kowa ba ne ma abocin social media. Tunda Allah ya sa sun fito sun yi magana, ai magana ta wuce, ba ai ta cance kwato ba. Yanzu wannan Jaruma Hausa ta riga ta mutu, ta riga ta mutu, Allah ya kashe ta. Dama inna ma huwa amrun buyita bilai, sharri ne aka kulla mana, kuma Allah ya kashe shi. Eh, Allah ya mana maganin su. Sai wai Hausawa, abin nan Fulani sun rena Hausawa. Kai kana raba jini da tsoka ne? Ba wace ba Fulatani kana iya raba su? Musulunci ake yaƙa, ƙarya suke yi. Allah ya gyara zukatanmu. Duk da abin da Allah ya yi mana na tsawatawa da fuskantarwa, abin da zai baka baƙin ciki a zuciya, malam, yana daga cikin abin da ke faruwa yau, tasahulan mufritan, sakaci mai girman gaske akan al'amarin bincike. Mutane ba suna da sakaci mai girma akan al'amarin bincike. Ko a gidanka ne, musamman tsakanin mata, idan baka yi bincike na ƙwarai ba, kullum za ka zama azzalumi tsakanin mata ba. Malam, wata mace in ta sa ka a lungu ta shirya maka magana, taɓi.
Ta zaunar da kai, ta baka abinci mai daɗi, ta baka ruwan sanyi, kana ci tana zuba maka sharri kaɗan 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 kaɗan, yadda ka san ɓera ya ci za ya hura. Kafin ka gama cin abinci ka gama ginuwa, jira kawai ka kira wance ka ce ka sake ta. Sai daga baya ka gane ashe ina, ashe gadar zare ce. Idan abincin ya sake ka, ruwan sanyin ya sake ka. Shi yasa Allah ya ce kowa ne kowa ya yi bincike, duk wanda ya magana. Kaji mutane yanquluna ma yasma'una min aqwalin, sukan ɗauki abin da suka ji na magana wa ahkam da hukunce hukunce da fatawa. Malami kaza ya ce kaza, wani kaza ya ce kaza, gidan rediyo kaza an ce kaza, BBC sun ce. Kai ka ce su waye shugabannin makareta ba waɗannan gidajen ba? Kana gane wai ba makareta ba ne? Makare so nawa suka yi ƙarya suka share, suka zo suka apologize, wani abu ne apologize. So nawa Jamus za ta rubuta labari a ga ƙarya ne? So nawa America ta rubuta labari a ga ƙarya ne? Wani fa da ka ce Allah ya ce, gara ka ce BBC ta ce. Wannan BBC har yau a nuna wai waye BBC nan ne? Mutum ya gwada maka ka gan shi. Labari ne baka san daga inda ya bullo ba. Wasu mutane ne irin ka suke zama a ɗaki, su ma su ji nan su ji nan, shi ma zuwa zai me ya faru da abin da ya ji daga wajen wani ne fa zai zo ya hau ya baku labari, shi ma bai nan ya faru. A ce yanzu an yi faɗa an kashe mutane, ɗan BBC ya zo, shi ma jin labari ya yi bai nan aka yi kisa. Ashe kenan asalin rahoton daga kan shi ƙaryar ta fara, don wanda ya tambaya ba lalle ba ne shi ma yana wurin. Ya iya tambayan wanda ya zo bayan kwana ɗaya, me ya faru? Eh to nan dai kaza kaza aka yi, ce to daga ji wai an ji daga eyewitness. Kai hankali wallahi, ranar tashin alkiyama ba ruwan Allah da kuskure kai, tunda ai ya gaya maka, ya ce zai tambaye ka duk abin da ka ji. Da an kara ma abin magana ce ban nan ba na nan ya faru, amma je ka gaba ka tambaya. Amma mutane suna yada abubuwa, kuma wannan abin da suke faɗi ko da yana da alaƙa da zamantakewar mutane ba su damu ba su yada. Ko abin da ya shafi tsaro, malam yau fa an waye gari a shagon mai shayi ake tattauna matsalar tsaro. Ai an ba da kuɗin makamai an kashe. Don Allah wa aka ba? Ana ganewa ai. Nawa aka bashi? Kana wajen? Eh? Wannan halinmu ne, ina faɗin halinmu ne, inna kullum fiha. Ciwo ne da ya kama mu. Wai an ba da kuɗin tsaro, mutum yana ba da labarin tsaro cewa duk waɗannan 'yan ta'addan to fa duk gwamnoni ke ɗaure musu gindi. Ka sani? Kana wurin? Wannan magana tana dai da haɗari. Ƙarshe labari ne ya ji. Kai ba jami'in tsaro ba, kuma ko kai jami'in tsaro ne akwai abin da ba a tattaunawa da kai. Baka isa a tattauna da kai ba. Wani abin na masu manyan mukamai ne, kai baka sani ba. Akwai abin da baka kai ka sani ba ko da kana jami'in tsaro. Shi ma jami'an tsaron ɓangare ɓangare ne. Mana idan ka ji mutum yana ba da labarin tsaron ƙasa a teburin mai shayi, za ka ɗauka daga an tashi a gurin an maganin tsaro, saboda ga gwani. Ga gwanin tsaro. Malam za ka yi wa Allah bayani. Ba ta ƙarewa a shagon mai shayi, inda matsalar take kenan. Ba a nan za ta ƙare ba, za ta kai gaba. Mutum izo ina zara idanu, inda zara idanu ba zai masa amfani ba. Abu ya shafi tsaro amma kana sa baki, ko tattalin arziki. Kwanan nan aka yi dambarwar kamfanin Dangote. Ko? Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Imam Yusuf Obajana, limamin Obajana, limamin gurin ne. An yi ƙoƙari ya yi maganganu ya ce a'a, ban san sadda suka fara ba da abin da ya haɗa su. Mutum ne mai natsuwa, Imam Yusuf Obajana. Ya yi shiru, ya ce ni dai na ga wata rana sun fito kamar an ce sun yi sulhu, na ce to madalla, gara da ban ce komi ba. Ana ganewa ai, baka san radda aka kulla ba, baka san sadda aka kulla ba. Kai shiru ka ci gaba da huɗu baka kawai. Abin da ya shafe ka kenan, ina ruwanka da wa'ancan? Wannan bai baka ko sisi, wancan ma bai baka, wancan ba ruwan shi da kai, wancan ba ruwan shi da kai. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan matsala ce da in baka sani ba kai shiru. He, in baka sani ba, ja bakinka kai shiru. Ko abu ya zama yana da alaka da siyasa. Idan mutum ya zo yana magana siyasa, kaga siyasan nan ta dai zaman mana bala'i, ta zan musiba. Mace a gida magana siyasa, ai an ce duk kaza da ake wane yake yi, ai an ce kaza ma wane yake, kila wa kalan nan da annabi ya hana mu, ai an ce wane in ya ci zai sai da kaza, shi ko wane in ya ci zai mai da headquarter Lagos, shi ma wane ya ce Idan ka tambayi mutum ina aka yi wannan magana, ko jaridar ƙarya bai kawo ma bare ta gaskiya. Ko jaridar ƙarya bai iya kawo maka bare ta gaskiya. Wannan maganar da kake faɗi an ce za a mai da kaza ko za a yi kaza, za dai ka maimaita a gaban Allah. Eh, idan mun sha mu sha labari, in ba mu sha bari to nan ne matsala take. Allah ya gyara zukatanmu. Ta yi labarin yana da alaƙa da wani, ka shiga mutuncinsa, ko wasu mutane masu daraja ka shiga mutuncinsu. Allah ya tsare mu. Kai, abin da ya fi komi zama abin mamaki, duk mutumin da aka ce jahilcinsa ya yi yawa, to za ka samu yana da ƙarancin kamewa, yana sakin bakinsa a duk inda ya ga ana fira, sannan tsoronsa ga Allah ya karanta, kuma ka ga baya jin kunya. Abin da yake faɗi ƙarya ne, yana ya ga biredi yana ƙarya, yana cin wainar ƙwai yana ƙarya. Sai ka ga shi ne mutum mafi tsanani wajen yaɗa labari. Yau fa shugaban addini za ka samu yana zaune a ofis, shugaban addini a zo a mai ƙarya kuma iginu a kai. Eh, su ko wasu mutane haka dai suke. Allah ta'ala ya ce idan al'amari ya zo musu na maganar tsaro da zaman lafiya ko kuma wani tsoro da tashin hankali, a za'u bihi, sai su yi ta yaɗa shi. An ce an kashe mutum 100 a wuri kaza, cewa aka yi ma wata mai ciki sai da aka fasa mata ciki, kai hada jariri aka kashe. Idan yana baka labarin cewa za ka yi a gidan gaba yake abin ya faru, kamar yana gidan gaba. Shi ma ɗan jaridar da yake baka labari ta yiwu ƙarya yake yi, baya wurin, sai an gama ya je ya ɗau hoton motan ya liƙa, ya biya gani wayanda suke asibiti, ya me ya faru. Wani da yake bada labarin yadda aka kashe Malam Albani, malam ne tsaye ina kallo. Labari ne na wanda yake wurin, shi kuma ba taɓa shi ba. Ya jama'a, wani irin musiba ne wannan? Hatta waɗanda suke nan aka kashe Sheikh Ja'far da yawa ba su iya bada labari domin hankali ya tashi, hankali tashe yake. Malam, bindiga da kake ganin ta ba roba wasan yara ba ce. Bindiga da kaji bindiga ka san bindiga ce. Hankali ya tashi kuma abin da ba a saba ji ba, amma mu ce zo na baka labari babi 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 babi, duk ƙarya ce yake, bai san komi ba, kawai zunubi yake tarawa kansa, ranar lahira zai yi bayani. Allah ya gyara zukatanmu. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim yace inkari Allah yana kyama akan mutumin da yake yada labari ba tare da ya tabbatar ba, ke ta yada labarin yana watsa shi inda ya ga dama, ta yiwu labarin ba gaskiya bane. Mafi yawan labaranmu ba su da tushe bare makama. To kaji, hatta gidajen rediyo da suke ba mu labarai da jaridu, mafiya yawansu makaryata ne. Wasu wani ya turo mu wai gashi an buga ka a wata jaridar kudu, wai wani Islamic cleric a northern Nigeria ya ce kaza, ya ce kaza. Ikon Allah. Turo mun aka wata Gimbiya, Gimbiya FM, wai na ce wasu 'yan takara su sauka, wane da wane, na ce kai wane ka sauka gaban mu wani, ni kuma awa haka dai aka buga. Tambaya, a ina muka yi haka da ku? Na kira sunan wane na ce zan yi ma wani, a ina muka yi haka? Amma dai za ka maimaita gaban Allah wanda ya yi wannan rubutun. Allah ya sauwaƙe. Yin bincike a kan labari yana taimakawa a kiyaye rayuka, a kiyaye jinanan mutane. Da yawan kisa da ake samu a crisis a Najeriya daga yada labarin ƙarya ne. Illa dai muna baƙin ciki irin gwamnatocinmu ba sa ɗaukan mataki. Abin yana wani baƙin ciki. Ga wanda ya tada fitina amma ba za a yi maganin shi ba, bare ya zama wa'azi ga wani. A Najeriya ba a yi. A Najeriya ne ake yada abin kunya. Yau ga wata mata an samu da wani mutum suna aikata abin kunya, sai dan BBC ya ruga da gudu, dan VOA ya ruga da gudu, dukansu ba wanda zai zo ya ɗau wannan huɗu ba ya yada. Sai radda aka zub da jinin wani za a gansu da gudu. Da aka samu wasu fitsararru a jihar Zamfara ne, a bariki da bin nan me yake garejin mota, wai tana faɗa ita ta fi shi fitsara, shi ma na ta fita fitsara, ka ce kowa yi tsirara, suka yi tsirara kama ya kulu, suka yi abin da suka yi. Menene ni saƙon ba wannan ba shaida mini ba. Abin da nake so in kawo, kai da ka je ka ɗauko mana wannan labarin, kamata ya mi maka Allah ya isa. Sanin wannan labarin bai mana amfani, yanzu ka koya ma wani sai ya gwada. Kai malam, mu fa Jami'an tsaronmu a Najeriya, musamman 'yan sanda, sai ka ce wai jahilai ne. Mutumin da kuka kama da bindiga, wai sai a sa shi ya ɗauko bindiga yana kwancewa da harshashin, ya mata ɗaya ɗaya, sai kuma ya sake maidawa ya haɗa kuma ya harba. Yanzu 'yan sanda da kanku kuke koya wa mutane barna. Da shi kaɗai ya iya, yanzu duniya ta me ta iya. Wannan irin jahilci ne. Ku kuke buƙatar ku san wannan, ba mu da buƙatar mu san shi ma mu. Da za ku kashe shi ma mu sani ba, duk kun hutashe mu. Amma saboda jahilci da rashin doka sai ce ya kake kwance bindiga, sai in nuna mai, kaga yaro ya kwance bindiga lafiya lau, ya sake haɗa bindiga lafiya lau, kuma ya harba. Sai a ce to yayi, yanzu duniya ta ganka. A'a, an koyi sharri da yanzu an zama 'yan ta'adda sun ƙaru. Wani dama bai iya ba yana neman hanya, ka koya mai kyauta. Kuma 'yan sanda suke wannan. 'Yan sanda, wai daga ofishin 'yan sanda sai a zo a tsaye da mutum, wane ya aka kai ma wance kaza? Eh, ita ce ta zo rana kaza, na bata kaza, sai ne kaza. Ce ke kuma ya aka yi kaza? Wannan ya haɗa banna ne. Allah ya gyara zukatanmu. Ai dole a faɗi tunda sharri kuke haɗa, ba abinda muka sa ku ba kenan. Abin na yaran naku unprofessional ne wannan, unprofessional wannan, ba ilimi ciki, akwai jahilci cikin wannan, akwai rashin ilimi. Ba da haka za mu gane kuna aiki ba. Mu ga ɓanna ta tsaya, shi zai sa mu gane kuna aiki. Amma mutum ya kwance bindiga a gaban mutane ya iya haɗawa, ƙarshe da yawa nan ba mu taɓa taɓa bindiga ba don ba ta shafe mu ba. To ko koyan kwance bindiga malam haɗari ne ga yaranmu da suke da ƙwaƙwalwa yanzu. Wani bidiyo fa nake so in sauke, na yi juyin duniya ya gagara, muna tsaye da wani malam sai ya kira cikin yara ko sun zuciya ce zo nan, wannan bidiyon ake so a sauke, bai ba da option ba. Ya ce ai ba wani, yana karɓa malam sai ga bidiyon, ya ce ka je wajen story za a gan shi ya tsaya a wurin. Bahaushe bai gaya maka mai laya kiyaye mai zamani, bai gaya maka ba. Wannan yaron kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Yanzu wannan ka koya mai kwance bindiga malam, a haka ma muka kare ana ga kana haɗa banna. Wallahi jama'a bai cikakken minti ɗaya bai sauke bidiyon, minti guda ba ai ba. Ana ganin yaron ka ai bai iya waya ba, ya fi ka iyawa, zamanin ka ba waya, tarho ne, zamanin sa ke da waya, kayan zamanin sa ne, ka kiyaye shi. Allah ya gyara zukatanmu. Bincike yana sa a cire shakka, yana kiyaye haƙoƙin musulmi. Gaugawa a wajen yin hukunci ba bincike yana janyo, yana nuna cewa mutumin da yake haka bai da hankali, yana da khiffatul aqal, ƙarancin hankali, wa takabbutul fikr, yana da burkutaccen tunani. Annabi Muhammad yana gaya wa wani bawan Allah cikin sahabbansa, ya ce kana da hali biyu, Allah yana son halayen. Na farko alhilmu, haƙuri, mutum ne kai mai haƙuri, wal anat, kana da natsuwa, duk abin da za ka yi sai ka bi a hankali ka natsu. To Allah ya sa mu koyi da wannan halaye wanda annabi ya yaba. Wa kam taqatta'at alaqatun wa awasir, da yawa an samu alaƙoƙi sun lalace, alaƙa tsakanin aboki da aboki, makwabci da makwabci, saboda gulma da ake kawo musu. Wa kam tafakkakat min usar, da yawa aka samu family ya dammare ya ruguje saboda gulma. Da yawa aka raba zumunci, soyayya ta koma kiyayya, kusanci ya koma nesa, sabo da soyayya suka koma jafuwa wa ghilza, aka koma ana jin zafin juna. Ya ku ƴan uwa masu imani, mu sani wallahi hukunce hukunce da muke ɗora wa mutane daga jin labari kawai sai mu hukunta wane, mu ci mutuncinsa kawai daga ka ga saƙo an tura cewa ai yanzu wane yana kaza bai yana kaza a WhatsApp, kai ma sai kai forward, yana tafiya kana samun zunubi, yana tafiya kana samun zunubi, akwatinka na zunubi ya cika, kuma da data ka sai zunubi saboda forward. Kaga forward, wala akwai sharri a forward. Ka san abin da za ka yi forward. Wallahi jama'a, ka san abin da za ka yi forward. Allah ya gyara zukatanmu. Dole ne mu gaya wa juna gaskiya. To kaji, muna wani zamani za ka iya cewa yanzu mun zo zamani na labaran ƙarya, kai labaran ƙirƙire ma, ba na ƙarya ba, na ƙirƙire. Allah ta'ala yake gaya mana lokacin da aka zo da labari cewa ummuna Aisha matar manzon Allah ta aikata zina, a'udhu billah. Da labari ya zo bayan Allah ya faɗi hukunci mai tsanani da za a yi wa waɗannan mutanen banza, sai ce laula isami'tumuhu, da dai lokacin da kuka ji labarin nan da ake zargin muminai maza da mata ana musu zargi, da kun faɗi alkhairi, kun ce haza ifkun mubin, wannan ƙarya ce, da kun yi haka Da kun mutunta. Abinda zan rufe mana da shi, labarin Harisu ɗan Dirara al-Khuzai, mutumin da ya zo da kansa gaban manzon Allah. Ya ce na musulunta ya Rasulallah, na ji labarin kana yaɗa musulunci. Da na zo sai annabi ya tallata min musulunci, ya ce fada'ani ilal islami, annabi ya gayyace ni, ya kamata ka musulunta, babba ne kai. Ya ce fadakaltu fihi, na shiga musulunci, na yadda da musulunci. Sai annabi ya ce to ana fidda zakka a musulunci, mawadaci yana tausayawa wanda baya da shi ya bashi zakka. Sai na yadda zan bada zakka dan akwai dukiyar, kuma na yadda zan bada, ga dukiya ga zuciya. Ga dukiya ga zuciya. Sai na ce ya Rasulallah, zan koma wajen mutane na da nake wa shugabanci, zan gayyace su su musulunta, in na yi nasara sun musulunta to alhamdulillah. Daga nan zan gayyace su ma su ba da zakka. Annabi ya ce bismillah. Da ya je ya gaya wa mutanensa musulunci, suka ce sun yadda. Zakka ba, suka ce za mu bayar. Kaga Allah ya taimake shi. Sunan shi Al-Harith ibn Dirara Al-Khuzai. To bayan ya musulunta ya ce ya Rasulallah, a turo mutumin da zai karɓi zakata da na mutane na ya kawo maka yadda aka so a yi da ita kamar yadda Allah ya ce. Ya yadda zai bayar, kowa zai bada. Sai aka daɗe annabi bai tura kowa ba, sai daga baya sai ya turo wani mutum da ake kira Al-Walid ibn Uqba. Annabi ya ce je ka anso zakka da sunana, ka je wajen wani zai baka zakka ka kawo. Wanda zai karɓo zakka ya jinkiri bai iso ba, shi kuma mai zakka da ya tara sai ya nemi sojoji da jama'a gari cewa a zo a yi kwamba a kai wa annabi zakkar tunda ba a aiko ba, mu mu kaita da kanmu. Da suka fito hanya suna da yawa, shi kuma wanda zai karɓi zakka da ya hango su da yawa kuma da sojoji, sai tsoro ya kama shi, sai ya koma wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fasa karɓar zakka ya koma. Da lokacin da ya je wajen annabi sai ya ce ya Rasulallah, na gan su ne dandazo da sojoji sai na tsorata na dawo. Kaga ya faɗi me? Gaskiya. Amma da ya tashi sai ce ya Rasulallah, innal Harisa mana'ani zakka. Al-Harith ya hana zakka, na je ya ki badawa. Kai bai tsaya nan ba, wa'ara da katili, ya yi ƙoƙarin sai ya hallaka ni da ƙyar na sha. Annabi ya gaya wa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take ya haɗa sojoji ya ce to aje a dirfafe su. Allah bai bari an yi haka ba, domin annabi Allah bai bari ya kuskure, ma'asumi ne. Allah bai bari ya wannan ba. Sai ga mala'ika Jibrilu ce Allah ya ce in gaya ma kuma ka gaya wa mutanenka, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Idan wani ya zo muku da labari ku yi bincike, in ba haka ba an tusibu qauman bi jahala, za ku faɗa wa mutane bisa jahilci, ku kashe su alhali naku ne, ku ribace dukiyarsu da matansu da 'ya'yansu alhali mabiyanku ne. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, a waye gari kun yi nadama. Kar ka yi haka. Nan take aka ce a kira Alharisu, aka kira shi, aka bincike shi, kuma ga shaidunsa ya faɗi yadda abu yake. Ya zama na cewa wannan yayi ba daidai ba, sai ya istighfari, sai ya roƙi Allah gafara, kuma sai ya roƙi wannan gafara wanda ya mai. Wannan halin ya kamata mu ɗauka don mu zauna lafiya. Allah ya gyara zukatanmu. Yan uwa, lokaci ya riga ya tafi, duk da abubuwan suna da yawa, amma dai za mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaikum. Ila salatikum yarhamukumur rahman.